Ko kabalin nan da ake yi, duk da dai ba wajibi suke ce mata ba, amma ai da aka ga ba su taɓa yin sallah ba da kabalin ba masu yi. Amma sun isa su kama ingantaccen hadisi ko a sama ko a ƙasa, ko a sama ko a ƙasa, ko a jiya ko a yau. Amma gashi ba za su taɓa yin sallar nan ba kabalu ba, har ma kai in baka ba suna ganin ma sa bi ka. Amma ka ce da Allah malam ingantaccen hadisi nake so, na rantse ma da Allah ba malamin da ya sai kawo maka. Duk duniyar hadisi ba malamin da ya sai kawo maka. Ma duk da ku muka yi a nan ai. Muka ɗauko Buhari, muka ɗauko Muslim, muka ɗauko Abu Dawud, muka ɗauko Nasa'i, muka ɗauko Turmuzi, muka ɗauko Ibn Majah, muka ɗauko tafsirin Tabari. Ba inda bamu nemo hadisin kabalu ba, ba inda aka taɓa ruwaito sallah da kabalu a sanadi ingantacce a duk duniyar sanadi babu.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, mas'alar sadlu da qabdu wannan ba mas'ala ce ta tada jijiyar wuya ba. Da mun ga dama da za mu ɗauko littattafai, mu ɗauko Bukhari, mu ɗauko Muslim da sauran littattafan hadisi mu karanta, mu ce ga abin da ya danganci riƙe hannu a cikin sallah. To sai dai kamar yadda muka gani, shehin da yake yin magana shekul hadith ne, wannan babban yayan namu wanda ya naɗa wa kansa cewa shi shekul hadith ne kuma shi ne shugaban masu hadisi. To ba za mu ɗauko littattafan hadisi mu karanta masa ba, duba da yanayin wasu daga cikin almajiransa da kuma shi kansa wani lokaci shekul hadith ɗin yakan fusata ya miƙa hannunsa kan malaman hadisin da za a faɗa, sai zamana akan iya yakushinsu ko a muntsine su ko a faɗo wata magana da bata dace ba a kansu. Wannan ta sa nake ganin dacewar mu mai da karatun cikin gida, tunda akwai karatun a kusa da mu, yadda ko da hannun za a miƙa in aka kamo to cikin gida aka kamo, to abin zai zama mai sauƙi sama da a ce magabata muka kawo aka yakushe su. Kamar yadda muka sani, shekul hadith baƙadire ne, kuma ba zai ɓuya ga shekul hadith ba akan cewa Shehu Abdulkadir ƙabudu yake yi ba sadulu ba. Za mu ga wannan magana a cikin littafin Shehu Abdulkadir mai suna Al-Ghunya li Talibi Tariqil Haq, wanda shine wannan littafin gashi a hannuna. A farko farkonsa a shafi na 10, Shehu Abdulkadir ya yi magana dangane da hai'a sallah, hai'a sifa yadda ya kamata mutum ya kiyaye akan sallah, tun daga kan ɗaga hannunsa yayin kabbara harama har zuwa lokacin da mutum zai yi sallama. Shine Shehu Abdulkadir a shafi na 10 yake cewa wa ammal hay'atu fa 25 hay'a. Kaga hay'ar sallah guda 25 ce. Raf'ul yadaini inda liftitahi war ruku'i war raf'i minhu. Yace akwai ɗaga hannu guda biyu inda liftitah, yayin da mutum zai buɗe sallah zai ce Allahu akbar, to zai ɗaga hannunsa. War ruku'i, haka lokacin da mutum zai tafi ruku'u. War raf'i minhu, haka lokacin da mutum ya ɗago daga ruku'u shi ma zai ɗaga hannunsa. Wa huwa, shi wannan ɗaga hannu da kaji mun ambata ga yadda yake, an takuna kaffahu ma'a mankibaihi, shine saitin tafukan hannun mutum zai kasance a saitin kafaɗinsa. Wa ibhamahu inda shahmatai udhunaihi, su kuma manyan yatsunsa za su kasance saitin fatar kunnen mutum. Wa atrafu asabi'ihi ma'a furu'i udhunaihi, haka shi kuma saman yatsayen mutum shi kuma zai kasance a saman saitin kunnuwansa. Thumma irsalihi ma ba'da rafi, sannan bayan mutum ya ɗaga wannan hannaye yayi wannan kabbara, sai ya saki wayannan hannayen ya sauke su. Wa wad'ul yamini ala shimali tahta surrati, sannan sai ya ce sannan sai mutum ya ɗauki hannunsa na dama, a hannunsa na dama sai ya ɗora shi akan hannunsa na hagu, wanda wannan shine alwadu ɗin asali. To sannan sai ya zo saitin cibiya tasa sai ya ajiye shi, wanda wannan shine abin da wadu yake a mazhabar al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kuma wannan shine mazhaban da shi Sheikh Abdul Qadir al-Jilani yake tafiya a kansa. So almuhim ko mahallu shahid shine yadda Sheikh Abdul Qadir yake ba da labari akan hay'ar sallah, shine za a ɗauki dama a ɗora shi akan hagu. Akwai hadisi da ya zo akan bayanin wadu'ul yadaini ala surra ko tahta surra, amma hadisi ne da yake ba shi da inganci ta fuskar sanadinsa. Abin da yake ingantacce shine za a yi alwadu din Amma za a ɗora akan ƙirji ne. Wannan shine riwayoyi wanda suka tabbata a kansa. Abin da muke son mu nuna a nan shine shehin ɗariƙar Ƙadiriyya, shehin su Sheikhul Hadith, yana yin wadu'u ne ko yana yin alƙabdu ne, yana ɗora hannunsa ne na dama akan na hagu a cikin sallah. A lokacin da Sheikhul Hadith ya fito yana kumfar baki. To tambaya a nan shine, Sheikhul Hadith ya fi Shehu Abdulkadir ilimi ne? Ya fi Shehu Abdulkadir iya sallah ne? Ba haka muka ce ba, amma shi muke wa tambayar. Ya aka Shehu Abdulkadir yana yin kabudu, ku kuma ba kwa yi? Ashe kun fi shi fahimtar hadisan ne, kun fi shi ilimi ne, shi yasa ba ku yi, ko kuma menene ya faru? Kaga yanzu wannan kamar muna neman ƙarin bayani ne daga gurin ku. Da yake ƙadirawan da ba irin na yanzu ba ne ba, na da adalai ne. Za mu ga ɗaya daga cikin malamai, Malam Aliyu Kumasi, a ɗaya daga cikin ɗaliban mahaifinku Malam Nasir Kabara, Allah masa rahama, yana da ɗalibi sunansa Malam Aliyu Kumasi, wanda lokacin da aka yi rigimar 'yan sadalu da 'yan kabudu ya rubuta littafinsa mai suna Dalilu Sadil, wanda littafi ne da a farkon littafin Shehu Nasir Kabara sai da ijinjina wa Malam Aliyu Kumasi, ya masa addu'a, ya ce wannan littafi ya faranta masa rai, kuma yana wasiya da mutane su nemi wannan littafi saboda tarin hujjoji da aka tara a cikinsa na bayanin sadulu. To a wannan littafi na Dalilu Sadil na Malam Aliyu Kumasi, in ka buɗe farkonsa shafi na 5, zaka ga yayi ishara zuwa ga wannan ra'ayi na Shehu Abdulkadir Jilani. Yake cewa fatarjihu Maulana al-Gawth al-A'zami Sheikh Abdulkadir al-Jilani sunnatal wad'i, kaga tarjihi ko rinjayar wadda maulanmu Shehu Abdulkadir Jilani yayi ga wadu'u akan sadalu kenan, cewa wadu'u shine abin da ake a sallah, inna ma rajjaha ma kana rajihan fi madhhabil Hanbali. Haƙiƙa ya rajjahar da wannan ne saboda shine abin da yake abin rinjayarwa a mazhabar al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Nuni zuwa ga cewa hatta Malam Aliyu Kumasi a cikin Dalilu Sadil ya hakaitar zuwa gare ku, la'alla ba hannunka bai kai kan alguniya ba. To Dalilu Sadil tun da littafi ne da yake ƙarami ne kuma kusan kadirawa duka ana da shi, sai yake baka labari akan cewa Shehu Abdulkadir fa qabdu yake yi. Shehu Abdulkadir qabdu yake yi. Me yasa baka yi? Kenan wannan raddin da kake yi yana komawa ne zuwa ga Shehu Abdulkadir? Malam Sheikhul Hadith, muna son bayani, muna son bayani, ka fito kai bayani. Ya aka yi Shehu Abdulkadir yana yin qabdu? Na farko baka yi, sannan kuma ka fito kana sukarsa. Sukar qabdun kake soka ko shehun da ike yi kake soka? Ita ce tambaya ta farko. Abu na biyu, in muka ƙara yau ƙasa muka shigo cikin gida, shine mahaifinku Allah masa rahama Amirul Jaishi yana da littafi da ya rubuta shi ya sa masa suna Qam'ul Fasad, wanda shi ma littafi ne daga cikin mafiya shahara daga cikin littattafansa. Littafi ne da ya rubuta shi domin tabbatar da sadulu. To a cikin wannan littafi a muƙaddimarsa farko yake cewa faqad sabata anhu alaihi salatu wassalam as-sadlu qawlan wa fi'lan. Yace babu shakka sadlu da muke yi ya tabbata daga manzo Allah sallama qawlan wa fi'lan. Duk da mu ba ma tare da wannan jumla ta farko, saboda abin da yake na rashin samun riwaya ingantacciya wadda take ambatan da cewa ai sadlu din. To sai yake cewa as-sadlu saboda shi yake son zai tabbatar, sai Malam Kabara yake cewa haƙiƙa sadlu ya tabbata qaulan wa fi'lan daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kama sabatal qabdu. Sai ce kaman yadda qabdu shine riƙe hannu a sallah shi ma ya tabbata, sabatal qabdu kama sabatal qabdu, inji mahaifinka. A yayin da kai kuma yau ka zo kana cewa qabdu bai taɓa tabbata ba. Idan mun kaddara cewa da gaske kai shekul hadith ne, ka ma yi karatun hadisi, to zai kasance karatun hadisin nan a hannun mahaifinka kai. To ya aka yi mahaifinka yana ambatan cewa qabdu ɗin nan ya tabbata, kai kuma kana cewa bai tabbata ba? Kenan waccan magana tasa kake yi wa raddi? Ita kake wa raddi? In ita kake wa raddi, da Allah ka fito kai bayani. Ni dai na san zai wahala a ce ga ɗa ya fito yana yin haka wa abin da yana wa raddi wa maganar babansa. Da a ce zai raddin nata ma, to zai kasance ba da wannan sifar ta faɗa ba, a sama da ƙasa ba ingantaccen hadisi akan kabudu. Wannan abin dariya sosai.
Amma ba zan ɗauko Bukhari ko Muslim ko wani hadisi ba kamar da na ambata, za mu taƙaita abin ne iya a cikin gida kawai. Yadda zai zama na mu ji malam ya fara fitowa ya fara gaya mana matsayinsa akan Shehu Abdulkadir da yake yi da kuma mahaifinsa da ya tabbatar da ingancin hadisan qabdu ne. Yanzu a cikin jumlar nan ta Malam Nasir yana tabbatar da cewa shi qabdu tabbatacce ne. Yanzu so yake iya amfani da tabbatar qabdu ya tabbatar da na sadulu. Shi yasa ya ce sadulu ya tabbata kamar yadda qabdu ya tabbata, ma'ana tabbatar qabdu ta rigayi ta sadulu. Sai yake cewa faqad sabata anhu sallallahu anhu alaihi salatu wassalamu as-sadlu, haqiqa as-sadlu ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qawlan wa fi'lan kama thabata al-qabdu. Sai ya ce fakilahuma sunna, dukkaninsu su biyu din sunna ce, duk su biyun sunna ne. Yace hadha huwa alladhi nadinu Allah ta'ala bihi. Yace wannan abin da ka ji na ambata maka shine abin da muke yi wa Allah addini da shi, cewa qabdu tabbatacce ne daga Annabi. Yace wannan shine abin da yake wa Allah tabaraka wa ta'ala addini da shi. Sai ya ce wa sataqifu ala nususil muhaqqiqina fi hadha al-bab. Yace da sannu in ka shiga cikin wannan littafin na wani Qam'ul Fasad, zaka tsayu ko zaka kai zuwa ga ganin maganganu na manyan malamai muhaqqiqai a cikin wannan babi, domin tabbatar da cewa qabdu tabbatacce ne, a sadulu ya tabbata kamar yadda alqabdu shi ma ya tabbata. To shin menene matsayarka akan tabbatar da qabdu da mahaifinka yi? Idan ka tabbatar mana da wannan ababe guda biyu, to sai mu zo kuma sai mu baka zaɓi, sai mu maka Zaɓi Sonka, sai mu ga shiga Bukhari, mu ɗauko ɗan hadisi ɗaya biyu, sai mu ce da kai ga hadisin qabdu, sai ka zo sai a yi munakasha a kansa. Ko mu ɗauko Muslim mu ɗauko mu baka, mu shiga Tirmidhi mu ɗauko mu baka, mu ɗauki littafi kaza mu ɗauko mu baka. Ina iya tuna Shehu Ibrahim a cikin Tausi'atul Ilmi wal Irfan ya ambaci cewa sun tattara hanyoyin hadisin qabdu kusan hanyoyi 300, sun samu kusan hadisi 300 akan qabdu kawai. Gasu can a cikin Muwaɗɗa, gasu can a cikin Bukhari, a cikin Muslim, a cikin kaza. Amma Sheikhul Hadith ya cika baki ya ce babu, a lokacin da babban malaminsa mahaifinsa yake cewa tabbatacce ne. Na san ta fuskar jagoranci a harkar addini Sheikhul Hadith zai wahala yana da manya sama da guda biyun nan, Shehu Abdulkadir da kuma mahaifinsa. Shehu Abdulkadir yana yin qabdu, mahaifinsa ya tabbatar da cewa qabdu abu ne tabbatacce. Wannan kusan shine a taƙaice abin da ya zo mana na amsa daga wannan babban yaya namu. To kuma sai mu shiga cikin abin da ya shafi hadisai idan da akwai buƙata. Amma kafin a shiga hadisin, akwai buƙatar mu fara warware matsalar nan tamu ta cikin gida ta abin da ya shafi alguniya gurin shi Abdulkadir da kuma cin Qam'ul Fasad da aka tabbatar. To aka warware wannan matsalar, sannan kuma sai mu koma wajen su al-Imam al-Bukhari da kuma su al-Imam Muslim. Wannan kusan shine a taƙaice insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.